والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: فإن طلب العاشق وصل معشوقه ومشاركة الزوج والسيد ففي ذلك من إثم ظلم الغير ما لعله لا يقصر عن إثم الفاحشة إن لم يربو عليها. ما لك فإن طلب العاشق وصل معشوقه، idan mai ciwon so ya nemi hanyar da zai haɗu da abin da yake so, wa musharakataz zauji, yayi tarayya da miji akan matarsa, ko yayi tarayya da as-sayyid mai gida akan bawansa ko baiwarsa, fa fi zalika min ithmi zulmil ghairi, to anan akwai zunubin kuma zaluntar wani, ma la'allahu, wanda watakila la yaqsuru an ithmi al-fahishati, ba zai gaza zunubin wannan alfasha ba, in lam yarbu alaiha, in ma bai dara ta ba. Abin da yake nufi anan, idan mutum ya kamu da ciwon san wanda bai dace ya kamu da ciwon sansa ba, ya yi yunkuri har ya ga ya samu biyan bukatarsa ta hanyar da zai samu wannan mata mai miji ya biya bukatarsa, ko ya samu baiwar wani ya biya bukatarsa ta hanyar haka, to wannan abin da ya yi ya ƙunshi cutar da shi wannan miji, ya ƙunshi zaluntar shi wannan miji, ya ƙunshi zaluntar shi wannan mai baiwa, wanda zunubin da ke tattare da wannan ba zai kasa zunubin kuma zinar da yi ba. Wato anan kaga ya haɗa biyu, bayan zunubin alfasha kuma ga zunubin ya zalunci wani. Idan mutum ya yi zina da matar aure, bayan laifin zinarsa akwai kuma laifin zaluntar shi kansa mijin. Saboda haka shi wannan kuma laifi, in ji Ibn al-Qayyim, ba zai kasa laifin zinar ba, in ma bai ɗara laifin zinar ba. Saboda haka kaga a lokaci guda ya ɗauki laifi biyu. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa zai iya kasancewa ma laifi uku: laifin zina, da laifin wanda ya yi zinar da ita ko da ta yadda, da laifin kuma mijinta idan ba mai miji bace, da laifin iyayenta, laifin zaluntar iyayenta, bata musu ya da yi. Wani ya ce to ai tana yiwa da yardarta, tana yiwa da ya neme ta da alfasha ita ta yarda, to tun ta daidai ta ce ya zalunce ta. Na'am, ko da ta yarda, neman ta da yayi da wannan alfasha shi kansa zaluntar ta ne, domin kamar ka cewa mutum ne ya kashe kansa. Idan ya kashe kansa, kana da laifin kashe kansa da ya ko baka da laifi? Kana da laifi, ko da ko shi ya yadda ya kashe kansa, don abin da ka neme shi da shi ba mai kyau ba ne. Saboda haka ka umarce shi ya yi abin da ba shi da kyau. Wataƙila mutum ne na ƙwarai, bai taɓa sanin wannan lalatar ba, amma saboda kai da zaɗin bakinka da jan hankalinka har ka jefa shi cikin wannan lalatar, dabe ba za ka ɗauki alhakinsa ba. Da haka anan ka tafi da laifi uku, kowanne mai girma. Laifin kai ka yi lalata da matar da aka haramta maka kusantarta. Na biyu, ka zalunci mijinta in mai miji ce, ko iyayenta in mai iyaye ce, ko ƴan uwanta, ka zalunce su. Sannan baya ga haka ka zalunci ita wannan da kai lalata da ita, ko da yardarta ne, domin ka ja ta cikin abin da yake haramu. Saboda haka ko da da yardarta, dan ka sa mutum ya yi abin da ba da kyau da yardarsa, ba a cewa kai baka da laifi, ai da yardarsa yi, matuƙar dai abin da ka sa shi yi din ba mai kyau ba ne. To shine malam anan yace laifin ba zai gaza ma na wannan lalatar ba in ma bai dara ba. Yace wala yasqutu haqqul ghairi bit-taubati min al-fahisha. Haƙƙin wani kuma shi ko wannan da aka zalunta, mijin ne Ko ƴan uwanta ne, ko danginta ne, ko waye nata da aka zalunta, haƙƙinsa ba zai sare ba dan ka tuba. Wannan tsakaninka da Allah kana iya tuba akan laifin da kai masa, shine na wannan zinar da kai. Amma wanda kai kuma ka cutar ta hanyar yin zina da wani nashi, haƙƙinsa ba zai sare ba dan ka tuba, domin haƙƙin wasu ba sa, haƙƙin wani baya saraya da tuba. In ka zalunci mutum ka ci dukiyarsa, ba ka ɗaga hannu ka ce ka tuba shikenan ka ci banza, dukiyar kenan ta zama taka, ka ci halal. A'a, kana iya tuba daga laifin da kai wa Allah na kayi abin da ya ce kada ka yi, amma wannan dukiya dole ta koma ga masu ita, dole ka mai da ita ga inda ka ɗauko ta. To haka dukkan al-huququn nas la tasqutu bit-tauba, dan an tuba ba za ta sare ba. Fa inna at-taubata wa in asqatat haqqa Allah fa haqqul 'abdi baqin. Tuba koda ta sarayar da haƙƙin Allah, ta sauke maka haƙƙin Allah da yake kanka, to haƙƙin bawansa kuma yana nan, shi tubanka ba zai kankare shi ba. Lahul mutalabatu bihi yawm al-qiyamah, ranar gobe kiyama sai ya nemi kayansa, sai ya nemi haƙƙinsa. Ina jin a wannan littafin mun yi karatu na wanda ya kisan kai, wanda ya kashe wani, aka ce ya biya diya. To in ya biya diya, wannan biyan diyar ba yana nufin cewa kuma shi haƙƙin wanda ya aka kashe ɗin ba ya tafi kenan. Idan ka kashe wani dan mutum ya biya diya, wannan diya haƙƙin waɗanda suke rayayyu ne daga ‘ya'yansa, danginsa, waɗanda watakila sun dogara da rayuwarsa a cin su da shan su da al'amuran su na yau da gobe, haƙƙin su ne ka sauƙi. Amma shi wanda ya tafi lahira akwai haƙƙinsa yana nan a wuyanka, ranar gobe kiyama sai ya nemi wannan haƙƙi. To haka zina take, duk wanda zai yi ta to yana haƙƙin wanda aka yi zina da ita, wanda ya zina da ita, da wanda yake da alaƙa da ita, wanda zai cutu a dalilin zinace-zinacenta, haƙƙin yana wuyan wannan. Ko da ya tuba, tubansa wannan tsakaninsa ne da Allah, ya rage wa kansa nauyi. In an je lahira ana awon ayyuka, watakila yana da kuma wasu manya-manyan ayyuka su rinjayi, amma wancan haƙƙin shi kuma sai an neme shi da shi. Shi ne ce lahul mutalabatu bihi yawm al-qiyama. Fa in zalama al-walida bi ifsadi fi ladhati kabidihi, in ya zalunci uba ta hanyar wato lalata masa ‘yarsa, ‘yar cikinsa wacce yake ji da ita, wa man huwa a'azzu alaihi min nafsihi, wadda zai iya sarayar da kan da ransa ma a wajen kare mutuncinta, ya lalata masa ita, to nan shi ma ya zalunce shi. Wa zulmu zawji bi ifsadi habibatihi, sannan in mai miji ce kuma bayan ya cutar da ubanta, to kuma ya cutar da miji, ya zalunci mijinta domin ya lalata masa masoyiyarsa. Wal jinayati ala firashihi, ya zo hakan shimfiɗarsa, wato matarsa, ya yi laifi. A'zamu min zulmihi bi akhdhi malihi kullihi, wannan ya fiye zalunce shi ta hanyar kwashe dukiyarsa duka, ya fiye taɓa dukiya. Domin kamar yadda muka faɗa a farkon karatu, zaluncin da ya shafi irli ya fi muni, ya fi muni akan wanda ya shafi dukiya. Mutum na iya wato fansar irlinsa da duk dukiyar da Allah ya mallaka masa. Sau nawa ne za a kama wa mutum matarsa ko ɗansa a ce sai ya biya kuɗin fansa kaza, zai iya sai da gidansa da motarsa da komai don ya karɓo waɗannan ɗan uwana shi. Ashe kaga dukiyar ba a bakin komai take ba akan waɗannan. To kaga ashe laifin da yayi ya fi a ce ma ya sace masa ko ya raba shi da duk dukiyarsa. To inda zai raba shi da dukiyarsa, kana ganin za a ƙyale shi a ranar gobe kiyama ya tafi ba tuhuma dan ya ce ya tuba? Wannan ba zai karɓi tubansa ba. Yanzu wani ɓarayin da suke satar mutane suna karɓar dukiyar suna yi wa mata faɗe, ko sun tuba waɗannan laifuffukan ai ba za su sauka da kansu ba. Wataƙila nan hukuma za ta rabu da su, a daina bibiyar su, a ce shikenan sun tuba.
Amma ya suka yi da haƙƙin al'umma da suka jefa cikin wannan da suka cutar? Saboda haka wani abu ne wanda mutum ya ɗauko wa kansa, sai ranar gobe kiyama, sai ranar da ya shiga kabarinsa sannan zai san cewa me yayi a duniya. ولهذا يؤذيه ذلك أعظم مما يؤذيه أخذ ماله. Saboda haka taɓa mutuncinsa yakan cutar da shi fiye da ka taɓa dukiyarsa. Wala ya'dilu zalika indahu illa safku dami. Ba abin da yake daidai a wajensa sai dai ko zubar da jininsa, ma'ana sai bayan ransa zai iya tsayawa ma ya ga ya kare irdinsa. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Faya lahu min zulmin a'zama ithman min fi'l al-fahisha. Yace ka duba abin mamaki da wannan zunubi wanda ya fi aikata alfashin kanta. Malai ce fa in kana zalika haqqan li ghazin fi sabilillah, to idan kuma wannan ya zanto haƙƙi ne na wani wanda ya fita gwagwarmaya yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, ya bar maka amanar gidansa, yana can yana ta fafutuka wajen yaɗa addinin Allah, ya bar maka amanar gidansa, ka ci amanarsa, to kuma a nan laifin kuma ya ƙara hauhawa. Saboda hadisin Buraida wanda Imam Muslim ya rawaito, Nabi yana cewa hurmatu nisa'il mujahidina 'alal qa'idina ka hurmati ummahati. Haramcin matan masu fita jihadi ɗaukaka kalmar Allah akan wanda ke gida aka bar musu su, haramcin su kamar haramcin iyayensu ne mata da suka haife su. Yadda mutum ba zai kusanci mahaifiyarsa ba, to haka nan kai ya ci mutunci, kai ya kusanci mahaifiyar wani wanda yake can yana yaɗa addinin Allah, shi kuma nan ya maye gurbinsa da barna a gidansa. Annabi ya ce faman khalafa mujahidan fi ahlihi, faman khalafa mujahidina fi ahlihi fa khanahum wuqifa yawm alqiyamati, wuqifa lahu yawm alqiyamati. Wanda duk zai ce wa wani ga iyali na nan ka kula da su, shi kuma ya tafi ɗaukar kalmar Allah, sannan shi kuma ya ci amanarsa. Annabi ya ce to ranar gobe kiyama za a kawo shi a gaban wannan mayaƙi ko wannan mai jihadi, a tsayar da wannan maci amana a gabansa. Allah subhanahu wata'ala ya ce khudh min hasanatihi ma shi'ta, kwashi ladansa wanda kake so, abinda kaga dama kwasa. Ba maganar ne a ɗan tsakura a biya shi ba, a'a, shi za a ba shi dama. Ka duba ka ga waje ne da kowa yake neman abin da zai cika mizaninsa. Sai aka kawo wani gashi nan ya zo da tarin aikin lada, amma ashe maciyin amana ne da ya ci amana irin wannan. Sai a buɗe sallarsa da azuminsa da layyarsa da hajjinsa da waye da waye, duk a buɗa maka a ce to kwashi abin da kana san zai bari, zai rage wani abu. Ƙarab ai sai ya yi masa ƙarab ƙarab ƙab da ake cewa. Malam ya ce فإذا كان ذلك حقا لغاز في سبيل الله وقف له الجاني الفاعل يوم القيامة. Za a tsayar masa da wannan mai laifi ranar gobe kiyama. Wa qila lahu, a ce da shi khudh min hasanatihi ma shi'ta, kwashi kashi kayan ayyukansa na kyau, kyawawan ayyukansa abinda kaga dama, kama akhbara bidhalika an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fama dhannukum, me ya tsammaninku, me ya tsammaninku, wato kuna tsammanin zai rage wani abu? Hal ay fama tazunnuna yubqi lahu min hasanati, me kuke zaton zai rage masa? Duk kankantar hasana sai ya ce a ɗauki, ga wata can ɗauko min, ga wata can ɗauko min, ga wannan ɗauki ɗauko, ga wasu can kwaso, sai an kwashe karab, ba za a bar masa komai ba. To kaga ashe abin shi kuma ya fi girma. Duk mutumin da zai fita aikin Allah ya bar mutum wani kula da gidansa, sannan ya zama yana cin amanarsa a gidansa, to wannan shine sakamakonsa.
Fa idan dafa ila dhalika an yakuna al-mazlumu jaran aw dha rahimin ta'addada adh-dhulmu. To idan ya zanto kuma baya ga haka, ya zanto kuma wanda ya zalunta din kuma makocinsa ne, ko ya zanto wani dan uwansa ne na jini, to zaluncin kuma ya ƙara yawaita. Wasara zulman mu'akkadan bi qati'ati ar-rahim wa athal jari. Ya zanto zalunci ne kuma da ya ƙarfafa da yanke zumunci da kuma cutar da makoci. Annabi yana cewa wala yadkhulul jannata qati'u rahimi, wanda yake yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Sai zaman to dan uwansa ne na jini kuma yayi wannan, to abin kuma ya ƙara muni kuma har ila yau. Annabi ya ce duk mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Sannan wala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wancan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Jubair ibn Mut'im. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Haka nan wanda makocinsa bai amince wa sharrinsa ba, wato ba zai saki jiki ba, na ba zai cuce shi ba ko ba zai masa sharri ba. Duk wani wanda yake makocinsa yana fargaba da shi, yana daddar da shi saboda sharrinsa, Annabi ce ba zai shiga aljanna ba. To sannan malai ce fa in ista'ana al-ashiqu ala wisali ma'shuqihi bi shayatin al-jinni. To idan mai cutar wannan mai cutar soyayyar ya ga ba zai iya kaiwa ga wanda yake so ba, sai ya yi amfani da shayatinul jinni, shaidanu na aljanu, ko dai ta hanyar sihiri ko ta hanyar ya sanya wani aljani ya yi masa wani aiki, ko ta sihiri, ko kuma ta hanyar istikhdamul jin, ya sa aljanin ya yi masa wata hidima wanda ita wannan hidimar dama ba za ta yi ba sai shi ma ya biya wani kamasho na bautar wannan ko na saban Allah. To in ya zanto kuma baya ga ya riga ya sanya ƙaunarsa da soyayyarsa ga wanda bai halatta ya ce yana son shi ba, ya ga ba zai samu buƙatarsa ba sai ta hanyar sihiri ko ta hanyar ya yi amfani da aljanu, to damma ila shirki wa zulmi kufr sihiri. To bayan shirka da zalunci kuma ya ƙara da sihiri, ga sihiri ga kuma shirka da zai yi ta hanyar bautar aljani, don aljani bai maka hidima sai ka bauta masa. Haka kawai ba zai yi maka hidima ya cutar da wani ba kamar yadda ka buƙata, sai kai ma ya nemi wani abu. Qala awliya'u min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Mun ji da junanmu ne daɗi, wato mun musu abin da suka ji daɗi shine bautar su, su ma kuma sun mana abin da muka ji daɗi shine biya mana buƙata. Shi yasa waɗanda duk suke da'awar istikhdamul jinni ɗayan biyu ne, ko dai maƙaryata ne kawai, 'yan damfara ne, 'yan 419 ne, sai muku su suna da rohanai, rohanan nan za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, amma ƙarya ne, ba wani rohani. Ko kuma ya zanto a'a akwai aljanun da lalle suke musu hidima, to amma fa su ma sai sun yi wa aljanun hidima ta hanyar sun yi wa aljanun nan biyayya cikin saɓon Allah, sun bauta ma wannan aljanun. To saboda haka baya ga zalunci, baya ga shirka, kuma sannan ya zo ya yi tsafi wanda shi ma kuma kafirci ne. Ya yi shirka ko ya sa a yi masa tsafi, ko da ba shi ne mai tsafin ba, ko da shi bai iya tsafin ba, amma ya sa a tsafe masa wanda ake so a jawo hankalinsa, a juyar masa da ƙwaƙwalwarsa don a samu biyan buƙata a gunsa. Fa in lam yaf'alhu huwa wa radiya bihi kana radiyan bil kufri. Ko da shi ba shi ba, amma ya yarda a zo a yi, to ya yarda da kafirci. Ghaira karihin li husuli maqsidihi bihi, yana nuna bai ki ba ya samu biyan bukatarsa ko ta hanyar sihiri ne. Akwai waɗanda in dai buƙata ce gabansu, to kowane hali, ta kowane hali su ne su biya bukatarsu kawai.
Ba ruwansu da abin da hanyar da za su bi ta biyan buƙatar su, mai kyau ce ko ba ta da kyau, Allah ya yarda da ita ko bai yarda da ita ba, haramun ce ko kafirci ne, wannan duk baya gaban su. A daina ma musu wannan maganar, kawai yaya za a yi buƙatar nan ta biya. To abu shakka wanda zai yi wannan, in aka bi hanyar sihiri, hanyar kafirci don buƙatarsa ta biya, malam ya ce wa hadha laysa bi ba'idin min al-kufri, shi ma wannan bai yi nisa da kafircin ba, wato kusa yake da kafircewa. An san cewa duk mutumin da zai yi sihiri da ya tattari kafirci, don sihiri iri iri biyu ne, akwai sihirin da babu ba lalle akwai kafirci a ciki ba, akwai sihirin ko da yake da kafirci. Sihirin da yake ɗauke da kafirci da zai tattari bautar wani Allah ko kiran wani Allah, to wannan kafirci ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Saboda Allah ce walakinna ash-shayatin kafaru وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. Saboda mutumin da ya yarda da kafirci, to shi ma yana kusa da aukawa cikin kafirci. Wasu ma suna cewa shi ma ya kafirta. Malai ce wal maqsudu anna at-ta'awuna fi hadha al-bab ta'awunun 'ala al-ithm wal 'udwan. Abinda dai yake nufi a nan, duk wanda zai taimaka ma wani mai ciwon so na abin da yake haramun ne, ya taimaka masa don ya cimma buƙatarsa, to wanda yana daga cikin taimakekeniya akan abin da yake saban Allah ne kuma ƙetare iyaka. Saboda haka abin da yake saban Allah ne, ba a bin hanyar da take, wato abin da, wato ba a bin hanyar da take saban Allah ne, ƙetare iyaka ne a ce za a cimma wani guri, ko da mai kyau ne, ballantana mara kyau. Ko mai kyau ne ba a yarda ba ka bi ta hanyar da bata dace ba, ka ce ta haka ne za ka cimma buƙatarka. Za ka ga a irin wannan yanayi da muke ciki na wannan fitintinu da tashe-tashen hankula, sai ka ji wasu suna ba da shawarar cewa a nemo 'yan kaza, a nemo 'yan kaza, a nemo 'yan kaza, su su shiga daji. Haka a nemo maharba, maharban da suke tattare da kayan tsafe-tsafensu. Yawanci yawanci maharbanmu ba wai maharbi ba ne kawai gwanintar harbin ne ta sa ya zama maharbi, a'a, in ka dube shi zaka ga kayan jikinsa cike suke da wasu layu da wasu kulle-kulle da wasu tsubbace-tsubbace haka, wanda wasu abubuwan duka ana haɗawa da sha'anin aljanu da sauransu, wanda kafirci ne wannan. To a ce ta wannan hanyar za a magance wata matsala, to wannan wata matsala ce kuma aka ƙara jefa kai ciki. Aka ji an ce a samo wasu suna nan za su ɗaure daji, za su ɗaure daji, in suka ɗaure daji duk sai waɗannan mutanen da ke cikin dajin duk su suma, su yi waye, su yi waye, duk sai a je a kakkama su, amma fa sai an biya su. To in har kai kana cikin garin da ake da wannan matsalar kuma kana da wannan kayan ɗaure-ɗauren, to me sai an biya ka? Ka ɗaɗɗaure mana. Lokacin farko farkon sha'anin Boko Haram, mutanenmu a Borno me ba su yi ba irin wasu wannan harkar tsubbace-tsubbacen, an yi ta wannan tsubbace a gewaye kaza, a gewaye kaza, da a banza. Sai da Allah ya so kawo ƙarshen abin. To har ma ka ji wai ana ba da shawara wai gwamnati ta nemo. Na'am, in ka ce a nemo tsofaffin sojoji, jami'an tsaro tsofaffi, an san waɗannan ba wani guru da laya da waye za su yi amfani da shi ba. Ƙwarewar su ce da sanin yadda ake yaƙi da masu laifi. Amma waɗanda za suka shahara da harkar tsafe-tsafe, ka ce a nemo su a lokacin da kake neman taimakon Allah, lokacin da abubuwa suka rikice maka, ka rasa mafita, kana neman Allah ya kawo maka tanyi, kana cewa malamai su yi addu'a, a yi alkunutu, a yi waye, a yi waye, kuma a lokacin ka ce a nemo matsafa, kuma ka ce kana son ka ga daidai. Yadda kake matsafi, su ma waɗancan da suke kake rigima da su ma matsafan ne. Saboda ka tsafi da tsafi ne, tsafi da tsafi ne zai aiki. Ka ce Ubangiji subhanahu wataala ya janye taimakonsa, kai kana da waɗanda suka fi shi za su taimaka maka. Saboda haka wani lokaci mu muke ƙara tsawwala ma matsalolinmu Ta hanyar mu ƙara nisantar Allah lokacin da muka shige su. Su kuma wasu daga cikin shugabanninmu da ba tauhidi ne da su ba, su ne irin rufe so suke a ce sun ci nasara, sai a ce to a yi wannan. Ƙarshe kaga abin ma ya ƙara ɓaci fiye da da. Sauraka in abu ya lalace, ba ta hanyar saɓan Allah ne ake warware shi ba, ta hanyar komawa ga Allah a gama menene ya jawo wannan. Kyautata alaƙar mu ce ta yawa da Allah har aka jarrabe mu da wannan, ko muna na alaƙar mu da Allah ne. Babu shakka lalata alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji shi ya jawo Allah yake mana wannan jarrabar dan mu koma gare shi. To bakon mu koma gare shi kuma sai kuma mu ƙara bazama. Abinda ake buƙata shine idan Allah ya jarrabe ka, wannan jarrabar ta zama sanadi da zaka koma ga Allah subhanahu wataala. Amma makon ka koma ga Allah subhanahu wataala, sai kuma ka ƙara kutsawa cikin laifi. Walaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Ce me hana lokacin da azaban mu ta zo musu ba za su kaskantar da kai ba su komo gare mu? Maimakon su haka, sai kuma zuka sun su ƙara kekashewa, shaydanu su ƙara ƙawata musu abin da suke aikatawa. To kaga wannan shine wato batan bakatanta, baka samu biyan buƙata ba, sannan kuma ka ƙara samun fushin Allah subhanahu wataala. Saboda haka abin da yake halal mubah, abin da yake haƙƙin ka ma ba a yadda ka bi hanyar da take haramun ba wajen cimma buƙatarka, to ina ga abin da ke daman haramun ne akan gare ka, kamar da zai nemi a yi masa irin waɗannan hanyoyi don ya cimma wata buƙatarsa da buƙatar da ba tashi, wato da ba haƙƙinsa ba, buƙatar da ba haƙƙinsa ba. To kaga wannan ya fi muni, munin ya ƙara muni ƙwarai da gaske. Malai ce.
وأما ما يقترن بحصول غرض العاشق من الظلم المنتشر المتعدي ضرره فأمر لا يخفى، فإنه إذا حصل له مقصوده من المعشوق فللمعشوق أغراض أخر يريد من العاشق إعانته عليها، فلا يجد من إعانته بده، فيبقى كل منهما يعين الآخر على الظلم والعدوان. فالمعشوق يعين العاشق على ظلم من يتصل به من أهله وأقاربه وسيده وزوجه، والعاشق يعين المعشوق على ظلم من يكون غرض المعشوق متوقفا على ظلمه، فكل منهما يعين الآخر على أغراضه التي يكون فيها ظلم الناس، فيحصل العدوان والظلم بسبب اشتراكهما في القبح لتعاونهما بذلك على الظلم، كما جرت به العادة بين العشاق والمعشوقين من إعانة العاشق لمعشوقه على ما فيه ظلم وعدوان وبغي وعدوان، حتى ربما يسعى له في منصب لا يليق به ولا يصلح لمثله، وفي تحصيل مال من غير حله، وفي استطالته على غيره. فإذا ابتسم معشوقه وغيره أو تشاكيا لم يكن إلا من جانب المعشوق ظالما كان أو مظلوما. هذا إلى ما ينضم إلى ذاك من ظلم العاشق للناس بالتحيل على أخذ أموالهم والتوسل بها إلى معشوقه بسرقة أو غصب أو خيانة أو يمين كاذبة أو قطع طريق ونحو ذلك، وربما أدى ذلك إلى قتل النفس التي حرم الله ليأخذ ماله يتوسل به إلى معشوقه.
Malam ya ce wa amma ma yaqtarinu bi husuli gharad al-ashiq min adh-dhulm al-muntashir al-muta'addi dararuhu fa amrun la yakhfa. Amma kuma abin da yake da alaka da shi wanda ake al-ashiqi, wato wanda yake mai cutar so Abin da yake da alaƙa da samun biyan buƙatarsa na zaluncin da zai yaɗu, wanda zai shafi ma wasu, wanda cutar wannan zalunci za ta shafi wasu, to al'amari ne wanda yake la yakhfa, wanda ba zai ɓuya ba. Wato abin da zai biyo baya na in ya samu biyan buƙatarsa, abin da zai biyo baya na zaluncin da zai ƙara shafar wasu bayan samun biyan buƙatarsa, wani abin ne da shi ma ba zai ɓuya ba. Fa innahu idza hasala lahu maqsuduhu min al-ma'shuqi, domin idan ya samu biyan buƙatarsa daga wanda yake tsananin so, falil ma'shuqi aghradun ukhar yuridu min al-'ashiqi i'anatahu 'alayha. To shi ma kuma wanda aka biya buƙatar da shi, shi ma kuma sai ce to ni ma ina da nawa buƙatun wanda nake so kai ma ka taimaka min. Yace fala yajidu min i'anatihi buddan, shi kuma a lokacin dole dole ya taimaka masa, saboda arama wa kura aniyarta. Ya samu biyan buƙatarsa, to shi ma kuma yana da nashi buƙatun, don haka shi ma ya taimaka masa ya samu wannan biyan buƙatar tashi. Fa yabqa kullum minhuma yu'inu al-akhar ala adh-dhulmi wal 'udwan, sai zanto kowa daga cikin su, da shi mai cutarsa da wanda aka samu biyan buƙatar a gurinsa wanda ake san, kowannensu yana taimakawa ɗan uwansa akan abin da yake zalunci ne, akan abin da yake ƙetare iyaka ne. Fal ma'shuqu yu'inu al-'ashiqa ala dhulmi man yattasilu bihi min ahlihi wa aqaribihi wa sayyidihi wa zawjihi. Shi wannan da ake so ake cutar sansa zai taimaka wa shi al-ashiq wanda yake da cutattar nasa, ya taimaka masa wajen ya zalunci danginsa, ‘yan uwansa, miji ko mai gida. Saboda haka ita da ta yarda ta amince tana matar aure, ta taimaka wannan mutum ya samu biyan bukatarsa a gunta, kaga ta taimaka masa wajen ya cutar da mijinta. Haka nan idan baiwa ce ta taimaka wajen ya cutar da mai gidanta. Wal ashiqu yu'inu al ma'shuq, shi kuma wannan mai cutar san da ya samu biyan bukatarsa, shi kuma zai taimaka ma wanda ya samu biyan buƙatar a wajensa, ala zulmi man yakunu gharadu al ma'shuq mutawaqqifan ala zulmihi, shi kuma ya taimaka masa wajen azalunci wanda shi wannan da aka biya buƙatar da shi, shi kuma bukatarsa ba za ta biya ba sai an zalunci wancan. In an samu to ina da wani abu wanda nake nema wajen wani, kai kuma ka taimaka min in samu abu, abinda ba haƙƙinsa ba. Saboda haka ya ce to babu komai, ni na san yadda zan yi in kawo maka wannan abu. To kaga anan shi ma ya taimaka wajen azalunci wani, saboda ya samu biyan bukatarsa. Fa kullum minhuma yu'inu al-akhar ala aghradihi allati yakunu fiha dhulmu an-nas, dukkanin su kowa yana taimakawa dan uwansa akan abin da ya san zai cutar da wasu mutane ne. Saboda haka shi wannan mai cutar san an taimaka masa ta hanyar biyan bukatarsa, ya cutar da iyalan da matar da mijin da ƴan uwan wannan da aka biya buƙatar da ita. Ita kuma da aka biya buƙatar da ita, ita ma kuma ta nemi wasu bukatu, wasu bukatun kuma sai an zalunci wasu ne buƙatar ta za ta biya. Ta nemi a biya mata bukatun da sai an yi zalunci a biya mata su. Saboda haka shi kuma ya ji dole shi ma ya yi wannan biyan, ya biya wannan buƙatar. To kaga anan kowannen su ya taimaka wa ɗan uwansa akan abin da yake zaluntar wasu ne. Fa yahsulu al-udwanu wadh-dhulmu lin-nas, kaga anan an samu ƙetare iyaka, an samu zalunci, wato ta'addanci da zalunci ga mutane, bi sababi ishtirakihima fil qubhi, saboda dukkanin sun yi tarayya cikin mummunan aiki, li ta'awunihima bidhalika ala dhulmi, saboda sun hada kai suna taimakon junansu akan zalunci. Kama jarat al'adatu bayna al-ushaqi wal ma'shuqina, kamar yadda al'ada ta riga ta gudana, aka sani abu ne mai faruwa tsakanin masu cutar su da waɗanda suke so, min i'anati al-ashiq li ma'shuqihi ala ma fihi zulmun wa baghyun wa udwan. Mai ɗauke da cutar so zai taimakawa wanda yake so yake ƙauna akan abin da yake tattare da zalunci Wal baghy, da ƙetare, wato da zalunci da shiga haƙƙin wani da kuma ƙetare iyaka. Hatta rubbama yas'a lahu fi mansibin, taƙila ma ya ce to shi yanzu buƙatar da yake da ita shine yana so a saman masa matsayi kaza, yana son a gwamnatance a saman masa gurbi a guri kaza, saboda buƙatar ka ta biya, to ni kuma so nake ka saman min guri a gurbi a guri kaza, ko ka samu min kwangila ko kaza ko kaza, duk da wannan bai cancanci wannan abu ba. Wala yasluhu limithlihi, matsayin da bai kamata a bama irin wannan ba, amma saboda shi yana biyan bukatarsa, yana samun biyan bukatarsa da shi, zai yi wuce gaba, yayi uwa yayi makarbiya har a ga an samu wannan biyan buƙata an danka ta ga wannan. Wa fi tahsili malin min ghairi hillihi, ya samu masa kuɗi ba ta hanyar halal ba, sauraka a samu masa wata kwangila ta banza ko a ebo wani kuɗi na gwamnati a bashi a bata, saboda an samu biyan buƙata gare ta. Wa fi istitalatihi ala ghairihi, ko kuma a'a tana buƙatar ta yi rashin kunya ga wasu, shi kuma ya wuce mata gaba, saboda haka kina da iko ki taka uban kowa matuƙar ni ne tare da ki. Saboda haka tana da iko ta ci mutuncin kowa, shi kuma ya tsaya mata, ya tsaya mata da matsayinsa ko ya tsaya mata da dukiyarsa. Fa idza ikhtasama ma'shuquhu wa ghayruhu aw tashakaya lam yakun illa fi janib al-ma'shuq zaliman kana aw mazluman. Yayin da abin ƙaunarsa ta yi rigima da wani ko ta suka kai kuka, wanda yana kokawa da ɗan uwansa, wanda yana kokawa da ɗan uwansa, to shi koyaushe yana tare da masoyiyarsa, ba ruwansa ita ce azzalimar ko zaluntar ta kai, a bisa al'adar jahiliya. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. هذا إلى ما ينضم إلى ذلك من ظلم العاشق للناس بالتحيل على أخذ أموالهم والتوصل بها إلى المعشوق. Baya ga wannan har ila yau shi kansa wanda yake mai cutar san, saboda yana buƙatar kuɗi da zai cimma buƙatarsa, abin da yake so ya samu ba zai yiwu ba sai da kuɗi, to wannan buƙatar tashi kuma ta sa shi ta kowane hali sai ya samu kuɗin saboda ya biya buƙatarsa. Don haka sai ya shiga damfarar mutane, abokan hulɗarsa, yadda zai karɓi musu kuɗaɗe don ya je biya ma wancan buƙatarta. Bi sariqatin, ko ta hanyar sata, aw ghasbin, ko ta hanyar ƙwace, aw khiyanatin, ko ta hanyar cin amana, an ba shi amana ya ci amana, an ɗauke shi an danka dukiyar al'umma a hannunsa, ya yi amfani da ita wajen ya biya mata buƙatarta. Aw yaminin kadhiba, ko ya riƙa rantsan ƙarya don ya karɓi wani abu. Aw qat'i tariqin, ko ma ya je yana fashi, yana tara hanya yana fashi saboda ya samu kuɗin da zai biya mata buƙatarsa. Wato ta ko ina wannan al'amari bebe yake da zalunci. Ba wai kawai zai takaita yadda Ibn al-Qayyim yake suranta mana abu, ba zai takaita akan wasu mutane ne guda biyu suka haɗu suka yi lalata ba, shikenan magana ta ƙare. A'a, wani abu ne da yake tattare da wasu laifuffuka miyagu da za su shafi kuma al'umma duka. Saboda haka duk inda wannan abu ya yawaita, za ka samu waɗannan al'amura na zalunci su ma za ka same su baje-baje. Duk waɗannan abubuwan da Ibn al-Qayyim yake faɗa, yana faɗar wani abu a can lokacinsa, wataƙila wannan abun a lokacinsa bai zama abu wanda yake barkatai ba. Kai yanzu da ake karantawa sai ka ji kamar ma yanzu yake gano abubuwan yake bayani. Kai wataƙila ma akwai 'yan ƙare-ƙare ma da in an barka za ka yi. Ai da ina nan Ibn al-Qayyim yake rubuta, ai da na gaya masa ai akwai wani kaza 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 ma, saboda shi a lokacinsa abun ma bai bayyana ba. Wanda yanzu ya bayyana. Yadda yanzu ake blackmailing, a lokacin Ibn al-Qayyim ba wannan blackmailing na hotuna da waye da sauransu. Su haka in Ya ta yi lalatar da shi, kuma ta ɗau hotunan lalatar su, sannan kuma ta ci gaba da bin shi yana turo kuɗi. A lokacin Ibn Qayyim ba za a yi haka ba. A lokacin can ma zai yi wahala ita ta zo tana faɗar cewa ma ta yi lalata da shi. Za ta yi ƙoƙarin ɓoye abin don tsare mutuncinta. Amma yanzu abin ya zama ba wani abu ba. Gashi wataƙila da ita a cikin hoton, ko kuma a in ta bayyana ma shi ne, shi ma in ya ga zai halaka, ya ga shi kai ba zai halaka shi kaɗai ba, sai da a yi mutuwar kasko. In ta fito ta saki hotunan ya ce wance ce, tare muke da wance. Amma duk da haka zaka ga cewa za ta ɗauka tana blackmailing ɗinsa kuma. Wani irin wannan labarin nawa kuka ji? Ba adadi. Na mutane manya-manya waɗanda za su tsaya gaban jama'a suna cewa ku zaɓe mu mu shugabance ku, amma kuma wannan ita ce ɗabi'arsu. Saboda haka ita kuma sai ta yi amfani da wannan damar don ta ɓata masa kariyarsa, ta ɓata masa credibility nashi a cikin al'ummarsa. Na haka sai kawai yana kwance kawai sai ta harbo masa hotunan bidiyo, tana harba masa bidiyon sai kuma ta bi shi da account, shi ma ya san me take nufi. Saboda haka sai ya buga to nawa, ta kuma ta gaya masa sarranta. To in ya ga zai iya lokacin zai bayar, gobe kuma ta kuma tatsa, haka haka haka. In ya gaji ya fara tunanin ya za a yi a maganinta, sai kuma ya fara nemo wasu kuma a yi hayar su. To kaga dai abin barna ce za ta ta yaɗuwa. A lokacin da Ibn Qayyim yake rubutun, abin bai lalacewar yanzu ba, amma kuma gashi kamar yana sifanta wani abu da yanzu kake ganin shi yake faruwa. Wa rubbama adda zalika ila qatl an-nafs, ce wataƙila ma abin ya kai ga kisa, kisan ran da Allah ya haramta, li ya'khudha malahu, dan ya samu dukiyar da ya tawassalu bihi ila ma'shuqihi, dukiyar da za ta kai shi ga abin da yake so. Yana neman wani abin da sai da shi ne bukatarsa za ta biya, babu hanya, ya buga ya buga ya buga, to ƙarshe ma yana iya amfani da wannan ya ga cewa ya kai ga cimma bukatarsa. Saboda laifuka irin waɗannan laifuka ne masu munin gaske, kuma suna lalata al'umma, suna lalata al'umma, suna haifar da wasu kuma laifuffukan masu yawa, laifuffukan da za su shafi wasu wanda ba su ji ba ba su gani ba. Ashe kaga idan irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kamata duk masu hankali su ba da goyon baya ta yadda za a magance wannan ayaƙi abin, domin yaƙar su su ne zaman lafiyar kowa. Barin su su ci gaba da yaɗuwa kamar ba wani abu ba, to wannan shine tashin hankalin. Ginuwar al'umma da ci gabanta ba zai yiwu ba sai akan kyawawan ɗabi'u. Matuƙar al'umma ta zanto kyawawan ɗabi'u a cikinta suna zagwanyewa, alaƙarta da Ubangiji tana lalacewa, to wani al'ummar babu yadda za a ta ginu, babu yadda za ta samu ci gaba, babu yadda za ta samu ɗaukaka. Shi yasa kullum lamarin ɗan adam ƙara baya yake yi, ƙara lalacewa yake yi. Ko da yana yi wa kansa ƙarya cewa ci gaba yake yi, amma ci gaba yake na mai haƙa rijiya. Har gara na mai haƙa rijiya wani abu mai amfani yake nufa, zai fito lafiya in Allah ya yarda. Amma wannan yana nufan abin da yake halakarsa ne gadan-gadan, kuma babu wani amfani a cikinsa. A yau inda albashariya ɗan adam ya nufa kenan, gaba ɗaya inda ɗan adam ya nufa kenan, ya su kwana ga abin da zai halaka shi murus. Amma kuma ana yi wa juna ƙarya, ana cewa ana samun ci gaba. Wani irin ci gaba ne yake ana rayuwa irin wannan rayuwa da rayuwar dabba ma ta fita. Rayuwar dabbobi a daji ta fi tsafta akan rayuwar da ɗan adam yanzu yake. Dabba Allah bai bata hankali ba, bai mata guzuri da abin da yayi wa ɗan adam guzuri da shi ba.
Ba a ɗora mata takalifi ba, ba a aiko mata annabawa ba, ba a saukan masu da littafai ba, dabbobinsu suke. Rayuwarsu a nan in sun yi ta ta ƙare a nan, babu magana a je aljanna ko wuta, ba wata rayuwa ta har abada can da za su zo su shiga, ballantana a yi tsammanin za su je su shiga abin nan. Zaki duk yadda zai yi zakintarsa ya ci barewa, ya ci dokin abin nan, jakin daji, ya ci waye, ya ci waye, ya ci waye, ba maganar a masa hisabi ya cinye barewa, abincinsa ne. Amma ɗan adam akwai hisabi a kansa, duk abin da ya yi sai an tambaye shi. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai Allah ya tare shi ya tambaye shi. To kaga ashe in ya zaɓi rayuwa, yayi rayuwa irin ta dabba ko wacce ta fita dabba muni, kaga shi al'amarinsa ya fi na dabba muni, tunda ita dabba nihayar ta nan ne. In za a yi kisasi akan dabbobi, kisasi ne akan dabba da 'yar uwarta dabba wacce take jinsinta, shi ba kuma da an yi shi kenan babu wata azaba ta har abada, ko azaba mai raɗaɗi ko azaba mai tsanani. Amma sai banda ɗan adam. To amma saboda duniyar tana ƙara kusantar ƙarshenta, ɗan adam kuma yana ƙara ja baya, yana ƙara nisa da Ubangiji, har a zo sanda duniyar za ta ƙare kuma shi kenan komai ya zo ƙarshe. A ɗaiɗaiku duk wanda aka ce yau babu shi, shi kenan ya masa ta tashi. To akwai kuma ranar da kowa da kowa zai zanto babu shi, Allah zai naɗe ƙasa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra lillahi al-wahid al-qahhar. Kowa zai tsaya gaban Allah. To anan ne kowa kuma zai ga abin da ya aikata. Anan ne waɗanda suka tsayawa su kyautata, anan ne za su ga abinda da na sani ba za ta amfani su ba. Ya laitana nuraddu wala nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Bal badalahum ma kanu yakhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. Anan za mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya bada lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.